إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Arrahiqil Maktum, za mu tashi darasi na 53. Yau muna 2 ko 3 ne? 2 ga watan Almuharram, hijira 1444, 31 ga watan 7, 1400, 2022 ko? Za mu tashi inda malam yake cewa wa fi riwayat Dabrani annahu qala yawma izin. A wata riwaya da Imamu Dabarani ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a ranar yaƙin Uhud. Dama mu manta ba, muna bayani akan yadda ta kaya da yadda ta kwashe da yadda ta faru a yaƙin Uhudu tsakanin rundunar Allah, bataliyar Allah, waliyan Allah, da ko bataliyar shedan, wato waɗanda suka fito da nufin su kawo ƙarshen musulunci, kuma Allah ya kawo ƙarshensu. Annahu qala yawma izin, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a ranar nan bayan an ji masa rauni, ita ishtadda ghadabullah, fushin Allah ya yi tsanani, ala qaumin dammu wajaha rasulihi. Fushin Allah ya yi tsani akan mutanen da suka jinanta fuskar manzon Allah. Kafirci ya kai kafirci, a ce mutum ya ɗauki makami ya nufi annabin Allah da shi, da sara da duka, wannan mutumin ya fi kowa rashin imani. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tsananin fushin Allah ya tabbata akan mutum biyu, wanda ya kashe annabi da wanda annabi ya kashe. Wanda ya kashe annabi ya fi kowa rashin imani, wanda kuma har ya bari annabi ya kashe shi, to ne ya fi kowa asara. Domin annabi bai zo don ya kashe mutane ba, ya zo ne don ya raya su. Amma har tsanani ya tsananin da annabi zai ɗau makami ya kare kansa akan wani, to wani mutumin ya shiga uku. A cikin ruwaya ta Musnad na Imamu Ahmad, Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wannan. Thumma makasa sa'atan, sannan ya jira ko ya zauna zuwa wani lokaci. Thumma qala: Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ya Allah, ka yi gafara, ka yi jin kai ga mutane na, ba su san ni annabi ba ne. Allahu akbar.
Mutane su ɗau makami su jima annabin rauni, jini yana zuba, amma annabi yana musu addu'an Allah ya shirye su. Ya ce ba su san ni annabi ba ne. Wannan ya maimaita a gurare da dama. Annabi alaihi salatu wassalam yana haɗe fushi, wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas. Duk sanda ya samu iko ko ya samu dama, sai ya haɗiye fushi, sallallahu alaihi wasallama. Mu duba kissar zuwansa Ta'if, yadda waɗannan kafirai suka jajjefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har suka ji masa rauni, jini ya zuba. Allah ya turo Jibrilu tare da mala'ikan da ke kula da duwatsu, cewa yana jiran umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki dutse. Kun san Maka cike take da duwatsu, cike take da manya-manyan duwatsu. To ya ɗauki dutse ya jefa wa garin gabaki ɗaya su mutu. An ba wa wannan mala'ika izini ya nemi izini shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yana son ya ɗauki fansa akan maƙiyansa. Sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce, a'a, ba na son a kashe su, Allah ya shirye su ko ya fitar daga zuriyarsu waɗanda suke shiryayyu. Kun ga afuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na biyu, akwai lokacin da aka dawo daga yaƙi, sai annabi alaihi salatu wassalam ya samu wata bishiya, saboda ana tsananin rana, ya fake a ƙarƙashinta, sai ya samu gyangyaɗi. Sai wani shirgegen ƙato kafiri ya lallaɓo, takobin annabi sallallahu alaihi wasallama tana rataye a jikin wannan bishiya. Sai da ya ciro takobin ya zare ta daga cikin kubanta, sannan ya tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa zai hana in kashe ka? Kuma a lokacin annabi sallallahu alaihi shi kadai ne a gurin, saboda an zo an dawo ne daga yaƙi, kowa yana neman inuwa. Da sahabbai suka ga wannan inuwa ba za ta ishi mutum biyu ba, sai suka ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a wannan inuwa, su kuma suka tafi wasu ragowar bishiyoyin suka samu inuwoyi suka shiga. Dalilin da yasa wannan kafir ya samu dama kenan, har ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwance, ya zara takobi, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, man yamna uka minni, wa zai isa ya hana in kashe ka? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ya mayar masa da amsa cewa Allah, ba mai hanawa sai Allah. Sai wata irin makyarkyata ta ɗauki wannan mutumin, sai ya faɗi, takobin ta faɗi a hannunsa. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya tashi ya ɗau takobin ya tsaya a kansa, ya ce, kai kuma yanzu ga ka a ƙasa, ga na tsaye a kanka da takobi, wa zai hana kai kuma in kashe ka? Sai ya ce, kun khaira akhizin, ka zama mafi alherin masu riƙewa, ma'ana masu yafiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe masa, ya ce, to je ka. Kaga dai dama ta samu, mutumin da ya zo da makami yake son ya kashe ka, Allah ya juya abin, kai kuma ka ɗauki makamin. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, je kana, yafe ma. To kun ga anan ma a yaƙin Uhudu ga abin da ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ishtadda ghadabullah ala qaumin dammu wajha rasulihi. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka raunata, suka jinanta fuskar manzon Allah. Thumma makasa sa'atan, ya zauna ɗan lokaci. Thumma qala, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Sai ce, ya Allah, ina roƙonka ka yi afuwa, ka yi gafara ga mutane na, domin rashin sani yasa suka yi haka. In kana san wannan annabi ne kuma ka san abin da ya zo da shi tsira ne, ai kamata ya ka bi shi, ka ba da ranka wajen kare shi. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su uzuri cewa akwai rashin sani, akwai jahilci. Fa innahum la ya'lamun. Wannan a cikin Fatahil Bari, juz'i na 7, shafi na 373 ya kawo wannan ruwaya ta Imamu Tabarani. Wa fi sahihi Muslim, a wata ruwaya kuma da Imam Muslim ya ruwaito a cikin babu gazwat Uhud, annahu qala, rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, ka yi gafara ga mutane na domin su ba su sani ba.
Anan ya ce Allahumma ghafir, nan kuma rabbi gifir. Bambancin ruwayar Ɗabarani da kuma ruwayar Muslim, wannan ce Allahumma ghafir, wannan kuma ya ce rabbi gifir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Rabbi ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Wa fi Shifa lil Qadi Iyad, a cikin littafin Ashifa na Alqadi Iyad, annahu qala Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na domin ba su sani ba. Allahu akbar. Shi yasa yafiya da afuwa da rangwame ba abin da take ƙara mutum yayi sai izza. In kaga mutum yana wallahi sai na rama, ni za a wa haka, wallahi bai isa ba, to ƙaramin mutum ne. Babban mutum sai ya kau da kai, sai abin ya wuce. Al'afu, khuz al'afwa wal afina anin nas wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wal ya'fu wal yasfahu, si afwa si rangwame. Khuz al afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Wala shakka anna al mushrikina kanu yahdifuna al qada'a ala hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce ba makawa cewa kafiran wannan lokaci babban burinsu da manufarsu shine su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa anna al-qurayshiyina Sa'd bin Abi Waqqas wa Talha bin Ubaidillah qama bi budulatin nadira. Sai dai manyan sahabban nan guda biyu, da Sa'ad bin Abi Waqqas da Talha bin Ubaidillah, sun nuna jarumta, shi ake kira budula, sun nuna jarumta da sadaukantaka nadira wacce babu irinta a tarihi. Suka zama sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiya. Duk wani harbi da za a yi sai su kaɗe, duk wata kibiya da su taho sai su tare, duk wani farmaki da za a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai a same su. A nan da yawa wannan ya rasa hannunsa saboda an kawo Annabi sara, sai kai hannunsa aka sara hannun, daga nan hannun ya shanye. Talhatu bin Ubaidillah, an ce bayan an gama yaƙi, sara da suka sai da aka ƙirga sama da 30 a jikinsa. Haka a Zubair bin Awwam, sara da suka saboda sun kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qatala bi basalatin, suka kuma yaƙi da ƙarfin zuciya da yajin zuciya da jarumta mun qati'atin nadhir, wacce babu kwatankwacinta. Hatta lam yatruka, ba su bari ba, wa huma sunani fa hasib, su biyun nan kadai, sabilan ila najahil mushriki na fi hadafihim, ba su bar wata ƙofa da mushrikai za su cimma burinsu na ganin sun kashe Annabi alaihi salatu wassalam ba. Wa kana min amhari rumatul arab, kuma suna cikin ƙwararrun maharban Larabawa. Fatanadala, suka dinga harbe beniya, hatta ajhada, har sai da suka tarwatsa mafrazatil mushriki na dandazon mushrikai, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya bashi ƙwarewa wajen harbi. Duk wanda ya zo da kibiya sai Annabi ya ce a zazzage masa kibiya, sai da aka yi masa wato wani irin tarin kibiyoyi a gabansa kamar rumbu, sai ya haɗa uku huɗu ya harba, ya haɗa biyu ya harba, ya haɗa uku ya harba, ba ma ya kallon da zai harba. Amma kuma Annabi ya masa addu'a cewa duk harbin da ya ta samu inda yake so ya sama. Allahumma saddid ramyatahu wa ajib da'awatahu. Annabi alaihi salatu ya masa addu'a cewa ya Allah, Sa'ad bin Abi Waqas duk inda yake son ya harba kibiya, Allah ka sa ta dira a gurin. So baya buƙatar yin saiti. In ka gana saiti, addu'a bata ci ba. Kawai sai harbawa zai. Idan ya nufi fuskarka, to kibiyar ce za ta zagaya ta zo fuskarka. Idan ya nufi idanka, to kibiyar ce za ta saitu ta tafi wajen idanka. A haka Allah ya ce wa Annabi, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da ka jefa tsakuwan nan, Iya jefawa kai, amma isar da ita ga idanuwansu wannan aikin Allah ne. In ba haka ba, mutane sama da 1000 za ka ɗebi tsakuwa a iya tafin hannunka ka watsa, kowa ya ji ta a ido? In ba Allah ba. Watsawar annabi yayi, amma isar da ita zuwa ga idanuwansu kuma aikin Allah ne. Shine wa ma ramaita iz ramaita. Iz ramaita kayi jifan kenan, amma wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. To lokacin da kai jifa, ba kai ka isar da jifan ba. Akwai jefawa, akwai isar da abin da aka jefa zuwa ga inda ake so ya kai. To sai Allah ya tabbatar da annabi ɗaya, ya kore masa ɗaya. Wa ma ramaita, kuma sai ce iz ramaita. Kenan yayi jifan, amma sai Allah ya ce ba kai kai jifan ba. Ma'ana jifa abu biyu ake so da jifa ko? Na farko jefawar, na biyu kuma isar da abin da aka jefa zuwa ga inda ake so ya je. To sai Allah ya korewa annabi sallallahu alaihi wasallama isarwar, ya tabbatar masa da jefawar. Kai jefawa kai, amma isarwar ni ne. Walakin Allah harama, Allah ne ya isar da abin jifan zuwa ga idanuwan waɗanda ake so abin ya same su. To haka nan Sa'ad bin Abi Waqqas ya samu wannan dama. Fa amma Sa'ad bin Abi Waqqas faqad nathala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kinanatahu. Annabi alaihi salatu wassalam, mun faɗi irin shigar da ya a farkon wannan kissa, cewa ya sa sulke, ya riƙe kwalkwal, ya sa kwalkwali a kansa, ita ce hular kwano, ya sa sulke kuma har guda biyu, sannan kuma ya riƙe mashi, kuma ya rataye takobi, sannan kuma ya riƙe garkuwa a lokaci guda. Shirin yaƙi dai sosai. To shi yasa shi ma kibiyarsa sai ya zazzage masa Sa'ad gaba ɗaya a gabansa, tunda kibiya tana da baka da kibiya da kuma kwarmi na inda ake zuba kibiyoyin. Don an ce a zazzage, sai a zo a zazzage mutum a gabansa, a tara masa kibiyoyin, saboda yana buƙatar su da yawa. Faƙala irmi fidaka abi wa ummi. Annabi alaihi salatu wasalam a wannan ruwaya ta Bukhari ya ce ka harba, ka harba ya kai Sa'ad, babana da babata su zama fansa a gare ka. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba haɗawa wani fansa da wannan lafazin ba sai iya Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda Larabawan suka gaya maka haka to sun gamsu da kai kenan. In ga mutum ya ce maka fidaka abi wa ummi, ko fidaka abi, ko na nufdika, za mu fanshe ka, ko iyaye na fansa ne a gare ka, ko zan zama fansa a gare ka, ma'ana zan iya tafiyar da raina wajen na gana kare ka. To kaga abin yana da muhimmanci kenan. Wa yadullu ala mada kafa'atihi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yujmi abawaihi li ahadin ghayra sa'adin. Yace abin da zai nuna mana wadatuwarsa da ƙwarewarsa, cewa annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa yi ma wani wannan take ko wannan yabo ko wannan lafazi na fidaka abi wa ummi ga kowa ba sai ga Sa'ad bin Abi Waqqas. Allah ya ƙara masa yarda. To kun ji aikin da Sa'adu yayi. Wato Sa'adu shi ya dinga tare maharan da suke ƙoƙarin su ga sun danno da ƙarfin tsiya sun kawo ɓangaren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Dama na gaya muku a baya cewa sun yi ƙoƙari su kawai hadafinsu a wannan yaƙi su ga cewa sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sahabbai hadafinsu a wannan yaƙi shine su ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita lafiya, ko da su za su ƙare. Suna son saƙon ya iso gare mu. Kamar da sayyidina Abubakar a lokacin hijira sai ya shiga gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiga bayansa, sai ya shiga gabas, sai ya shiga yamma. Sai ke cewa, ya na ga kana zagaya ni? Sai ce, ya Rasulullah, ni ne bodyguard ɗinka, ina zagaya ka ne saboda kada wani abu ya same ka. Idan na tsaya a bayanka ina maka gadi, sai in tunanin kada kuma wani abu ya taho ta gaba. Idan na dawo gabanka, sai kuma in tunanin kada wani abu ya zo maka ta hagu, sai in koma hagu. Ina hagun nan kuma sai in tunanin kada wani abu ya zo maka ta dama, sai in koma dama. Wato kenan yana zagaye annabi sallallahu alaihi wasallama don ya tabbatar cewa ko ta ina ya samu tsaro. Ice domin ni in an kashe ni, an kashe ɗan Abi Quhafata, kalas.
Kai kuwa idan an kashe ka, al'umma gaba ɗaya tashi halaka. To shi yasa nake ƙoƙarin na ga na ba da raina, na ga na kare ka haka isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi. Abin da sahabbai suka yi a nan kenan, su ga cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya fita lafiya, wani abu bai same shi ba, domin ya ci gaba da isar da saƙon da Allah ta'ala ya ɗora masa na wato kai shirya ga kowa da kowa. To kun ji ɓangarensa. To sai na biyu, wa amma Dalhatu bin Ubaidillah, faqad rawan Nasa'i an Jabir qissata tajammu'il mushrikina haula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam an-Nasa'i ya rawaito daga Jabir labarin tattaruwar mushrikai suka yi ƙawanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma'ahu nafarun min al-ansar. A lokacin a baya na gaya muku cewa gaba ɗaya mutum 14 ne suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 10 daga cikinsu ko 11 ko 12 duk an kashe su duka gaba ɗaya, kowa an kashe shi yana ƙoƙarin yunƙurin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai zama waɗanda suka rage su ne su kuma da aka ji musu rauni. Ƙala Jabir, fa adraka al-mushrikuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mushrikai suka riski Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala man li qaum, wa zai iya tunkaran mana mutanen nan? Wa zai iya fita ya tunkare su? Dubunnai ne fa suka tau, amma kuma waɗanda suke tare da Annabi mutum 14 ne. Ya ce wa zai fita ya tare mana su? Sai wani ya kukan kura a cikin sahabbai ce ni barin fita. Allahu akbar. Ya tunkari mutuwa. Faƙala Ɗalhatu ana. Ɗalhatu ya ce ni ne ya Rasulallah. Thumma zakara Jabiru taqaddum al-ansar. Sannan ya faɗi, Annabi ya ce ɗan jira kai. Sai wani daga cikin ansar ya sake zabura. Wa qatalahum wahidan ba'da wahidin. Ya faɗi yadda aka dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya, wannan ya fito a kashe shi, wannan ya fito, sai da mutum 12 nan suka ƙare. Bi nahwi ma zakarna min riwayati Muslim. Dama an faɗi wannan riwaya ta Muslim a baya. Falamma qutilal ansar kulluhum, bayan an kashe waɗannan sahabbai su 12, dukkaninsu sun yi shahada wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala Jabir, summa qatala Dalhatu qitalal ahadal ashara. Sannan wato Dalhatu ya fito ya yaƙi irin daidai da mutum 11 nan za su yi su duka. Ka suranta mutum ɗaya, ka suranta, ka kawo tunanin a ranka cewa mutum ɗaya ne ya shiga tsakanin mutum 500. Ko mutum 500 ɗin nan ba shi ne target ɗinsu ba, target ɗinsu yana bayansa, shi yana kare target ɗin ne. Kaga kenan yana yi, yana kora su, yana tattare su, suna kewayowa, ya bi ta nan ya fatattaki waɗannan, ya bi ta nan ya fatattaki waɗannan, yana danna su suna danno shi shi kaɗai, su sama da 500. Haka Ɗalhatu bin Ubaidillahi ya kora su su koro, ya kora su su koro. Hatta duribar yaduhu, har wani ya kawo sara ya sare shi a hannu. Faƙutiyat asabi'uhu, ‘yan yatsunsa duk suka cire. Da ya zo karewa haka aka daki nan sai ɗaya, biyu, uku. Wasu ce da wannan da wannan ne da wannan, wasu ce wannan ne da wannan da wannan da wannan, wasu ce biyu ne da wannan da wannan. Wannan shine dama ake kira mai ibham. Wasu ce da ibham ne da kuma sabbaha suka cire. Wannan ana kiranta wusɗa, wannan khinsir, wannan binsir, khinsir, binsir ko bunsir, wusta, sabbaha, ibham. To ukun nan aka cire. Kuma wannan dama ita ta fi muhimmanci wannan, saboda komai sai an hada da ita. In riƙewa ne, in bugawa ne, in ɗauka ne, in ajewa ne, wannan ita ce mai ƙarfin da ake. Waɗannan duk mataimaka ne. To sai da aka fille masa su. Allah ya saka sahabbai. Bi nahawi Ma zakarna min riwayati Muslim. Falamma qutila al-ansaru kulluhum taqaddama Talhatu. Qala Jabir: thumma qatala Talhatu qital al-ahad al-ashara hatta duribat yaduhu faquti'at asabi'uhu, faqala: "Has, has." Da muke cewa wash ɗin nan, wash, to Larabci su ce has. Jin ƙarfin an fille 'yan yatsunsa sai ce wash, kamar ka ce wash da Hausa. Iya abin da ya faɗa, ya ce wayo Allah, ihu, wayo Allah, an cire min hannu, na shiga uku, na lalace. Kawai sai ce wash. Iya abin da ya faɗa kenan. To wannan wash ɗin ma annabi ya ce kash, ina ma ba wash kace ba, da ca kai subhanallah, da sai Allah ya aiko mala'iku sun sauka, kowa na ganin su, su ɗaga ka sama. Amma da kace wash, sai suka jira. Law qulta bismillah la rafa'atil mala'ikatu, la rafa'atkal mala'ikatu wan nasu yanzurun. Da ca kai bismillah, to da sai mala'iku sun zo sun ɗaga ka sama, kowa yana kallon mala'ikun, yana kallon ka kuma. Fili za su fito mala'ikun, a ga mala'ika a gurin kuma yana ɗaga Dalhatu bin Ubaidillah sama. Qala thumma radda Allahu al-mushrikin. Sannan da ƙarfin Allah mushrikan nan aka fatattake su suka gudu. Waqa inda al-Hakim fil Iklil annahu juriha yawma Uhudin 39. A ruwayar Hakim da ta zuwa cin Ikilil cewa an jima wannan sahabi raunuka guda 39. Ko yanzu biro aka baka aka ce kawai ka zazzana gurare 39 a jikin mutum, ai ba ƙaramin iya faɗin jikin mutum fa, gaba da baya, kumatu, wuya, jiki, a ce an ji maka rauni ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, har guda 39, kowanne ciwo ne, kowanne ciwo ne. Kuma ciwon nan darbin ne, in ma bisaifi au da'anin birrumhi au ramyin bisiham bisahami. Ɗayan uku ne raunin. Ko dai wani ne ya kawo sara da takobi ya same ka, kaga kenan raunin da za a ce ɗaya raunin takobi ne. Au ɗa'anin birumhin, ko kuma wani ne ya kawo caka da mashi sai ya cake ka, gurin ya huje. Auramin bisamin, ko kuma wani ne cillo kibiya ta zo ta cake, aka fusge ta, jini yana zuba. Kun san kibiya kuma ana mata fulafulai da wasu kunnuwa wanda in ta caki mutum ta shiga, fitatta ma tashin hankali ne. Waƙa sahami wa naz'uhunna alimu. Sun ce da shigar kibiya da fitar da ita duk abu ne mai tsanani. Kisa wata ma ba a fitar da ita, sai dai a karye ta a batta a ciki, sai an je asibiti, sai an yi aiki, saboda ta riga ta kakkamo nama. In za a fitar da ita sai gurin da ya ratattake. Au 35. A wata ruwayan an ce raunin da aka yi masa guda 35 ne. Wannan masu ƙirga raunin ne wanda suka zauna ne suka gaba an da gida a ɗinke wancan, a sa magani a can. Kuma da ba wani abin kashe guri, allura za a sa da zare kana ji a ɗinke, a ɗauko kuma tabarma a ƙona tokar kaba, ita za a barbaɗa a gurin, shikenan sai gurin ya kame, jini ya tsaya. Wani gurin ma sai an yi lalas, a sa ƙarfe a wuta ya jajajir a ɗana a gurin, saboda gurin ya kumbura ko yana nema ya zama rauni mai tsanani. Washullat isbu'uhu, kuma har ma an kambalar, an fille, an cire masa yatsa. Ai asababa wallati taliha. Kun ga sababa wallati taliha, to ga inda fassara ta zo kenan. Wannan ce sababa, to ce ke binta ko wannan? Yawwa, ya dangana, wannan ko wannan. An ce sababa wallati taliha, allati tali sababa immal ibhama min hazihi aljiha aw Wusta min hazihil jiha. To an ce an cire masa wannan da wacce take binta, sai ka ce mai binta ta nan ko mai binta ta nan. In mai binta ta nan ne, wannan aka cire kenan. In mai binta ta nan ne, wannan aka cire kenan. Ma'ana dai ya rasa 'yan yatsu guda biyu wajen kariya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawal Bukhari an Qais bin Abi qala ra'aitu yada Dalha shalla'a, ya ce na ga hannun Dalha ya kambale, ya ƙone. Wa qabi hannabiyya sallallahu alaihi wasallama yawma Uhudin, saboda ya tare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sara da aka kawo masa, ya tare da hannunsa, aka fille masa in yatsu. Yace to na ga hannun nasa, ni na gamu da shi, na ga gurin, na ga hannun. Shi wannan mai ruwaya ya ce shi ya ga hannun. In kai yanzu labari ake baka, shi wannan da ya samu labari an ce a wajen yaƙi wancan ya tare wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sara har in yatsunsa sun cire, sai da ya je ya sallama da shi, ce da Allah mu ga hannun nan naka da ya cire a wajen yaƙi. Ya nuna masa, ya ce to yanzu na ƙara na gani da idona. Wannan a cikin riwayar Bukhari kenan. Warawa Tirmizi wa Ibn Majah anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fihi yawma izin. A ranar ne annabi ya gaya masa wata magana da kai aka gaya magana ko ni ko ire-iren mu, mutum ya gama jin daɗin duniya. Sai ce man ahabba an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhil ardi falyanzur ila Talhat bin Ubaidillah. Wanda yake son ya ga shahidi amma da ransa, shahidi ba sai ya mutu ba. To annabi ya ce wanda yake son ya ga shahidi mai rai to ya kalli Talhatu bin Ubaid. Ma'ana tun an rubuta masa shahada tun bai je lahira ba, an rubuta cikin shahidai saboda wahalar da ya sha wajen kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an rubuta masa shahada. Kuma tun a nan duniya aka bai certificate din gidan aljanna. Man ahabba an yanzura ila shahidin yamshi al ardi falyanzur ila Dalhata bin Ubaidillah. Turmuzi ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 3740 da kuma Ibn Majah mai lamba ta 125. Warawa Abu Dawud at-Tayalisi an Aisha qalat kana Abubakar iza zakara yawma Uhudin, idan Abubakar ya tashi yana ba da labarin abin da ya faru a Uhud, qala ce zalika al-yawm kulluhu li Dalha, ya ce wannan ranar gaba ɗaya ta Dalha ce, labarinsa kawai ake yi, saboda ya nuna wata irin shaja'a da wani irin ƙarfin hali da wani irin zuciya da wata irin jarumta da ba taɓa ganin irinta ba. Kuma ya kamata a ce ya tafi lahira, amma ko bai mutu ba da duk wannan abin da ya tunkara. Wa qala fi Abubakar Siddiq aidan ya Dalhatu bin Ubaidillah qad wajaba lakal jinanu wa buwi'tal maha al'ina. Yace ya Dalhatu dan Ubaidillah, aljanna ta wajaba a gare ka, kuma an maka tanadin wato ɓauna mai kyan ido. Mecece ɓauna mai kyan ido? Su Larabawa ba sa son su dinga fito da siffar mace ko kamata, to sai a dinga kamanta ta da barewa ko a kamanta ta da ɓauna, saboda ɓauna tana da wasu ido dalla-dalla, dara-dara, to sai a siffata ta. Ita ko barewa tana da wani abu kamar an sa mata kwalli, to sai su siffanta mace da wannan maimakon su fito da sunan macen ko siffarta saboda alkunya. Wa fi zalika zarf ad-daqiq, a wannan yanayi, wa sa'atul harija, da wannan lokaci mai tsanani, anzalallahu nasrahu bil ghaib, sai Allah ya saukar da taimakonsa. Fa fi sahihain an Sa'adin qal ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud wa ma'ahu rajulani yuqatilani anhu. Da fa abin yayi tsanani sai da Allah ya turo Jibrilu da Mika'ilu, ya ce amma kasu zo a siffan mala'iku, don suka so a siffan mala'iku ai harara za su yi da a mutu kawai. Su zo a siffan mutane, ɗaya tsaya a dama annabi, ɗaya tsaya a hagunsa, kasu bari wani abu ya same shi sai wanda na jaraba, amma ka a kashe shi a gurin, saboda duk hadafinsu Su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma an yada, mun faɗa a baya, wani ya ce ai Allah ta'ala ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, wata kira wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu rubbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Allah ta'ala ce wa ka'ayyin min nabiyyin, da yawa akwai annabi qatala yayi yaki ko qutila an kashe shi, ma'ahu rubbiyun, tare da shi akwai gwaraza jarumai, fama da'ufu wa mastakanu, bisu rauni ba, basu kuma samu karayar zuciya ba. Wallahu yuhibbu sabirina, Allah yana son masu haƙuri da juriya, fil ba'sa'i wad darra'i wa hina al ba's. Alaihi ma thiyabun bidun, waɗannan mutum biyu da suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Uhud suna sanye da fararen tufafi. Mafi yawa mala'ika an zai sauka da farar riga yake sauka, ko shadidu bayadu siyab, shadidu sawadi sha'r, la yura alaihi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad. Ka ashaddil qital, kamar mafi tsananin yaƙi. Ma ra'aituhu ma qablu wala ba'du, ya ce ban taba ganin su ba ko kafin ko bayan wannan lokaci. Iya wannan lokaci ban ƙara ganin su ba. Ana gama yaƙin aka neme su aka rasa. Wa fi riwayatin ya'ani Jibril wa Mika'ila, ya ce Jibril ne da Mika'il. Bidayatu tajammu'i sahaba haular Rasul sallallahu alaihi wasallama, farkon tattaruwar sahabbai su kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala hazihi kulluha bi sur'atin ha'ilatin fi lahazatin khatifa, ya ce wannan abin da ya faru wanda muka bayani a baya ya faru ne bi sur'atin ha'ila, da wani sauri mai ban tsoro, fi lahazatin khatifa, cikin wani dan kankanin lokaci. Wa illa fal mustafawna al akhyar min sahabati sallallahu alaihi wasallama, domin zababbu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, allazina kanu fi muqaddimati sufufil muslimina inda alqital, wanda suka kasance a gabashin ko a gaban sahun musulmi a lokacin yaƙi, lam yakadu yarawna taghayyur al-mawqif, ba su fahimci ko ba su gane ko ba su wato gane cewa yanayi ya canza ba sai daga baya. Aw yasma'u sautahu, ko su jiyo murya Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta asra'u ilaihi, da suka jiyo murya Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi gaggawa zuwa gare shi, li Allah ya sila ilaihi shay'un yakrahunahu, dan kada wani abu ya je ga Annabi wanda ba sa so. Illa annahum wasalu, sai dai sun zo, wa qad laqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma laqiya min aljirahati, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya samu raunuka da yawa. Wa sittatu min al-ansari qad qutilu, ga ko mutum shida da cikin ansar an kashe, sun yi shahada. Wa sabi'u qad asbata jirahat, na bakwai din kuma raunuka sun riga sun ƙasar da shi. Wa Sa'adun wa Dalhatu yukafihani ashaddal kifa, sannan ga Sa'adu da kuma Dalha, su kuma suna ta yaƙi iya tsananin abin da za su iya. Walamma wasalu, lokacin da sahabbai suka iso, aqamu haulahu siyajan min ajsadihim wa silayhim, sai suka wa Annabi ƙawanya, suka yi masa shinge, suka wa Annabi shinge guda biyu. Farko suka yi masa ƙawanya, na biyu suka yi masa ƙawanya. To da haka aka dinga tafiya da shi da wannan ƙawanyan guda biyu. Ko ta ina ka shigo sai ka ga mutum a shirye yana zazzara ido. Kenan ba za a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ƙawanya ta farko ta ƙare, sai ƙawanya biyu ta ƙare, sannan ne kuma za a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ƙawanya biyu suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ci gaba da kare shi. Allah ya ƙara yadda ga sahabbai. Kai yanzu ba abin da kawo musulunci, kana nan kana zaune kana shan AC, sai ka zama kuma alƙalin da kali, kana karanta ruwaya, kana ware yan aljanna, kana ware yan wuta, kana ware na kirki, kana ware ba na kirki ba. Kai ba inda ka je. Eh, kai, Allah ya sauke. To kaji yadda sahabbai suka nuna jarumta Da ƙarfin hali da tsayawa. Suka masa siyajan, wato suka yi masa shinge, min ajsadihim, da jikinsu suka yi masa shinge, wasu layin da makamansu. Wa balagu, suka kai matuƙa, fi wiqayatihi, wajen tsare shi, min darabatil adu, daga farmakin makiya, wa radda hajamati, da kuma tare wato kai ɗaukinsu. Wa kana awwalu man raja ilaihi huwa sanihi fil ghar. Farkon wanda ya fara dawowa ya zo ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar as-Siddiq, abokin tafiyarsa a lokacin hijira. Iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Rawa Ibn Hibban fi sahihi an Aisha qalat qala Abubakar as-Siddiq lamma kana yawm Uhud, da Uhud ta zo, in sarafan nasu kulluhum an Nabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a sun tarwatse gabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuntu awwala man wafa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, da farkon wanda ya fara koma gare shi. Fara'aitu bayna yaday rajulan yuqatilu anhu wa yahmihi, sai na ga wani a gabansa yana yaƙi yana tsare shi. Qultu kun Talhata, wannan da gani Dalha ne, fidaka abi wa ummi, kun Dalhata fidaka abi wa ummi, haisu fatani ma fatani. Nace ka ina ma ni ne na zama na samu matsayi irin na a ce daga kai sai Annabi kadai a guri, kai kadai ne ka tsaya, duk kowa ya mutu, kai kadai ne a gabansa kake tare shi. Wannan mawqif ne da ba za a manta da shi ba. Faƙultu ya kunu rajulun min qaumi ahabbu ilai, ya ce wani mutum daga jama'a ta ya kasance shi yafi soyuwa a gare ni. Falan an shab, ya ce ban matsa ban daɗe ba, an adrakani Abu Dalhatu bin Jarrah, sai ga Abu Ubaidah bin Jarrah ya same ni. Wa iza huwa yashtaddu ka annahu dairun, sai gashi yana gudu kai ka ɗauka tsuntsu ne, hatta lahiqani, har sai da ya riske ni. Fa da fa'ana ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zabura muka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa iza Dalhatu bayna yadayhi sari'an, muka tarar da Dalhatu lokacin jini ya ɗauke shi ya faɗi saboda raunuka da ciwuka. Kun ji mun ce ciwuka guda 39 aka samu a jikinsa, so jini kowanne kuma zubar da jini yake, saboda haka ya riga jini ya ɗauke shi ya faɗi. Sai muka zo muka iso mu kuma. Faƙalar nisa dunakum akhakum faqad aujaba, sai ce ku fara taimaka ɗan uwan ku ɗauke shi. Ma'ana da suka zo ku kai ku duba tarbiyya malam na musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fa aka kawo wa ɗauki a taimaka masa, amma yana nuna ga mai ciwo a fara ɗauke wannan mai ciwon tukunna, ku fara ɗauke wancan. Shi sa sahabbai al'amarinsu sai Allah fa. Akwai lokacin da aka je yaƙi, aka je wa mutum uku rauni. A wannan yaƙin ne ma zai zo a can gaba. Aka je wa mutum uku rauni, aka ɗauko su da raunukansu, aka zo aka ajiye su a inda ake jinyar marasa lafiya. Sai aka ga kowanne rauninsa ya nuna alamar mutuwa zai yi. Don akwai raunin da za a yi maka ba abin da likita zai iya maka, sai dai ya ɗan shishirya ka ka tafi lahira kawai. Amma za ka ga akwai lokacin da za ka kai ka asibiti, likita ba abin da zai, sai dai kawai ya ta gaya maka maganganu masu daɗi, amma shi ma ya san cewa wannan ciwon ya fi ƙarfin aikinsa. To da aka kasu uku aka kwantar da su, kowanne raunin da aka ji masa da irin jinin da ya kwararar, an riga an fidda rai cewa wannan ba zai kai ba. Sai ɗaya ya ɗaga kansa haka yana ruwa ma alma, sai aka zo da ruwan za a bashi. Sai na kusa da shi shi ma yana alma, sai nuna wancan. Shi ma nan sai ji na kusa da shi yana alma, sai nuna wancan. Dukkaninsu suna jin kishirwa, ga yaƙi, ga ƙasa, ga ƙura, ga ciwo, ga magagin mutuwa, kuma an zo da ruwa, amma kowa yana cewa shi ya haƙura a ba na kusa da shi. Sai aka je kan na ƙarshe, wanda daga shi wannan ya ce a ba wannan, wannan ya ce a ba wancan. To sai aka je kan na ƙarshen, ana ɗago shi za a ba shi ruwan, kafin a fara ba shi ruwan ya cika. Sai aka maza aka dawo kan na biyun wanda ya nuna shi, shi ma ana ɗago shi kafin a ba shi ruwan ya cika. Aka zo kan na ukun, na farko kenan, shi ma ana ɗaga shi aka tarar ya cika, ba wanda ya sha ruwan su ukun. Malam, tarbiyyar sahabbai ba irin tawa bace. Mu yanzu ana ka abu mutum shi yake fara ɗauka, in ma kowa ba zai samu ba shi kenan, kowa ba ya rasa. Da an miƙo abu mutum sai ya fara ɗauka, sannan sai ya miƙa ragowar. To da haka in ma ba a samu ba, shi dai ya samu.
Kaga ashe wannan tarbiyya da sahabbai suka yi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koye ta. Gashi Annabi alaihi salatu wassalamu an zo za a kawo masa gudunmawa, amma yana nuna cewa a fara da ɗan uwansu. Wa qad rumiya Nabi sallallahu alaihi wasallam fi wajanatihi. A lokacin duk da wannan kariyar, akwai wanda ya samu dama ya harba kibiya ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kumatu, ta ji masa rauni a kumatu. To ɗaya kenan. Hatta gabat halqata min hilaqil migfar fi wajanati, har sai da akwai bayan hula kwano da ake sawa, ana yi mata wani ɗan raga haka na ƙarfe, wanda shi wannan amfaninsa ya tare wuya. To kuma ana yin sa ne da ƙarfe, ƙarfen kuma ana yin sa ne kamar zobuna, zabba ake yi, zabba da yawa. In aka yi zobuna sai a ta haɗa su, a ta haɗa su har su tayar da wannan. To wannan su ake shi ake kira migfar. To wannan saboda an cillo kibiya ta daki wannan zoben, sai ta hada da zoben, zoben shi ma sai ya huda jikin abin kumatin. Fazahabtu li anza'aha an nabi sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan sahabin ya ce to wannan ya riga ya kama, so yana son ya ciro ta, ta riga ta shiga jikin annabi, sai ina son ya ciro ta daga jikinsa. Dole sai an sa haƙori. Da ya kafa haƙorinsa ya fincika, maimakon abin ya fito shi sai haƙorinsa ya fita. Sai sake kamawa, maimakon ya ciro abin sai haƙorinsa nan ma da ya fusga sai haƙorinsa ya cire, sai da haƙoransa uku suka cire sannan ya iya ciro wannan abin. Faƙara Abu Ubaida, na shattuka billahi ya Ababakar illa taraktani. Sai ce ma Abu Ubaida, ya ce ma Abubakar, dan Allah ka ƙyale ni, ni zan yi wannan aikin na cire wannan abu. Qala fa akhadha bi fihi, sai kama da bakinsa, faj'ala yunaddiduhu, sai zama yana jijjiga shi, karahiyata an yi uziya rasulullah, kada ya fincika da ƙarfi ya ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rauni ko ya ƙara jin raɗaɗi, sai ya dinga jansa yana ɗaga ya sama ya ƙasa. Kasa akwai abin da zaka jawo shi haka, akwai abin da kuma sai ka ɗan karkaɗa shi haka don ya ɗan samu ƙofar da zai fito da sauƙi. Sun mastalla sahama bifihi, sannan ya ciro wannan kibiyar da bakinsa. Fa nadara saniyatu Abi Ubaida, sai wato haƙorinsa fiƙarsa wannan dama ya kaga ba da haƙorin gaba ake cire abu ba. In zaka cire abu ko zaka tauna sai ka karkace. Waɗannan na gaba su ba abin da suke taunawa, su kawai kwalliya ne. Masu aikin da turmi da fiƙa da wane ne duk suna ciki, su ne masu tauna, su ne masu shan wahala. Shi sa Bahaushe ya kira shi turmi, turame. Za ka ga su suka fi saurin lalacewa, su suka fi saurin cirewa, saboda su duk ƙashin da ka tura nan kake tura shi, duk wani tantakwashi nan kake turawa. Da abin da kake son ka karya ko ka tauna sai ai ba da ka ta gana yi haka ana karya. Waɗannan ba su da ƙarfi sosai, masu ƙarfin suna nan ciki. To su ne aka ga mutum ya karkata ya haka, haka ga ya haka, sai ga ya haka ya karkace. To waɗannan ɗin su ne waɗanda suka cire fiƙoƙi kenan, wanda fiƙa dama su dama haka suke, suna da tsini, ba irin na gaba gaban nan ba. In ka leƙa za ga suna da tsini. Wata hikima ta Allah da ya maka haƙora, kowane haƙori akwai aikinsa. In ka je wani likitan haƙori zai gaya maka sunan kowane haƙori da kuma aikinsa a jiki. Masu tauna, masu karyawa, shi za ake kiransu masu karyawa. Bahaushe yake kiransu fiƙa, saboda fiƙaƙu ne. Feƙewa, an ce an feƙe abu ai yayi tsini kenan. Saboda fiƙa, saboda suna da tsini, Bahaushe kira su fiƙoƙi, fiƙa. Sannan kuma na ciki da yake a kwance suke sai kira su turame. Shi kuma turmi shine shame, shadaka. Su za ka sai ka shekara 30 kana tauna, ya ranar da suka gaji su fara fita. An ce an cire biyu, an cire uku, har wata ran takwas ɗin gaba ɗaya ga duk an cire su, musamman na ƙasa. Yake rai gaba wulo daga ciki. Kai, Allah da iko yake. So.
Thumma zahaba li akhadh al-akhar, sannan ya yunkurin ya ciro ɗayan. Qala Abu Ubaida: nashattuka billahi ya Abubakar illa taraktani, ƙyale ni dai. Qala fa akhazahu faj'ala yunaddiduhu hatta stallahu, har sai da ya cire shi. Fa nadara saniyata Abi Ubaidatin al-ukhra, sai ɗaya haƙorin nasa ya sake cirewa. Sun maƙala su: dunakum akhakum faqad aujaba, ku yi ta ɗan uwanku, ku taimaka ɗan uwanku. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta kansa yake ba, yana ta sahabin da ke cikin jini, Dalhatu, cewa a taimaka masa. Fa aqbala ala Talha nu'alij, fa aqbalna ala Talha nu'alijuhu, sai muka fuskanci Dalha muna masa magani, muna taimaka masa. Wa qad asabarhu bid'u ashara darbatan. Ruwan Abubakar ya ce ciwon da ya ji ya haura 10. Wa fi tazibu tarihi Dimashq: fa atayahu fi ba'd tilka al-hifar, suka je masa ƙarƙashin wannan ramuka. Fa iza bi bid'un wa sittuna, sai gashi da raunuka 60 da yan kai, au aqalla au aksar, baina da'anatin wa ramyatin wa darbatin, tsakanin suka da harbi da sara. Wa iza qad quti'at isbu'uhu, gashi kuma an gutsire masa yatsu. Fa aslahana min sha'anihi, sai muka ɗauke shi muka je muka zuzzuba masa abin da zai tsayar masa da jini, aka yi masa abin da ake kira taimakon gaggawa. Wa khilal hadhihi al-lahazat al-harija, a dai wannan yanayi mai tsanani, ijtama'a haula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isabatun min abtalil muslimina. Anan ne wasu jaruman suka zo suka sake kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da wata tawaga za ta sake tasowa. Suwaye? Abu Dujana al-Ansari wa Mus'ab bin Umair. Shi Abu Dujanan nan shine bayansa sai da ya zama kamar beguwa. Wa san beguwa? An san beguwa ko? Da bushiya da beguwa duk bayansu zaka ga suna da ƙayoyi. To shi da ya zo, su mushrikai da suka gano ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai mutum 100 su haɗu sai su harba kibiya 100 lokaci guda. Kaga wata bata same ka ba, wata ta same ka, sai su yi saita inda gurin yake, sai su harbo kibiya kamar guda 100. To shi wannan sahabin da ya fahimci ga su can sun shirya su harbo kibiyoyi, sai ya zo ya rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk kibiyoyin sai suka yi ta dira a bayansa. Duk kibiyar da ta zo sai ta cake, sai ta cake, sai ta cake. Da haka lokacin da ya juyo haka kibiyoyi a bayansa, to abin da zaka iya kamanta shi da shi shine beguwa. Haka kibiyoyi suka zama a bayan Abu Dujana. Ba kibiyar da ya bari ta taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ya tare ta da bayansa. Malam, da aka yaki, yanzu da ake shiririta. To kun ji ɗaya, wa Mus'ab bin Umair. Sannan Mus'ab bin Umair yana cin wanda suka yi shahada, shi ma yana cin wanda suka iso gurin. Shi yana ɗauke da tuta, shine wanda a ƙarshe aka sare masa hannu ɗaya, yana riƙe da tuta, ya dawo ya riƙe da hannu ɗayan, wannan kuma jini yana zuba. Aka sara wannan ma sai ya rungume tutar, haka dinga saransa sai da ya faɗi a ƙasa. Saboda tuta ta faɗi, jama'a sai su ga kamar an karya su, shi yasa ya riƙe tutar da kyau, amma duk da haka sai da ya kai ƙasa. Ga kuma Ali bin Abi Talib, wanda shi in ya kai kora ko mutum 1000 ne sai ya tarwatsa su. Zafin nama gare shi, kafin ka shirya ya wuce. In ya doso guri kamar mutane 100, to wani ma ba zai san an sare shi ba, sai dai ji ya faɗi kawai, saboda sauri da Allah ya bashi da gaggawa. Saurin zafin nama ake kiransa ko me? Bahaushe me yake kiransa? Zafin nama. To Allah ya bashi zafin nama sai dina Ali. Duk inda ya tinkara ko mutum 1000 ne sai sun fashe. Ba kuma wai a'a bin su zai dinga, sai dai su dinga jin sara sara kawai duk jikinsu ko ina sara kawai, shi kuma ya riga wuce. Eh, kuma dama takobinsa ga yawa jini na wuce ce. Ka san Bahaushe ya iya kalma, ya ce ga yawa jini ni na riga na wuce. Ma'ana kafin jinin ka ya taho, ita takobin za ta sari mutum ta wuce, amma ba za ka jini a jikinta, saboda kafin jinin ya shirya ya taɓa ta, ta riga ta wuce. Shi ne Bahaushe ya kira ta ga yawa jini ni na riga na wuce. So ba jini a jikinta, gashi ta raba mutum biyu amma ba jini. Da kafin jinin ya fito daga jijiya ya taba ta har ta jini, ita ta riga ta wuce kawai. To kaji irin takobin Sayyidina Ali da kawo wanda zai shiga gabansa ai sai ya shirya. Za ku ji wani mutum, wani jarumin gaske da suka yi gaba da gaba da Sayyidina Ali a ƙarshen wannan yaƙin da kuma farkon yaƙin Ahzab. Ku ga yadda Sayyidina Ali ya masa, da kuma wani Bayahudi wanda yake shi baya iya faɗa sai da mutum 100. Doka ce, inda ba ku kai 100 ba to ba ku isa ba. Sai da 100. In ba ku kai 100 ba to sai ba ku haƙuri, ce da Allah ku je ku ci ko ragowar, saboda idan ne faɗa da ku ku ƙasa da 100 na zalunce ku, amma kun kai 100 to na idan kun kashe ni kun yi jarumta, in na kashe kuma za a ba da labari na kashe mutum 100, amma ku kai 100 ba ku tafi. Ya saba irin waɗannan mutum sai je takobi ta tagulla, tagulla zai sa a yi masa takobi da ita, sai zo ya ta tirenin ɗin yadda zai dinga ɗaga ta. In mutane 10 suka taru ba su iya ɗaga takobinsa ba, amma shi zai iya ɗaga ta shi kaɗai. To irin wannan takobin amfaninta nauyi da kaifi, in aka jibgo maka ita to ko mutum ko mai ka tare da kai da abin da ka tare gaba ɗaya sai kun kai ƙasa, sai ta tsaga ku. So ba ruwanta da wani wai ka sa kwalkwali ko ka sa sulke ko ka sa wani garkuwa, da kai da garkuwa gaba ɗaya da kwalkwalin za ta tsaga ku biyu. An ce Dalhatu bin Ubaidillah shi ma da shi da Azubairu bin Awam takubban su mutum 5 ba sa iya ɗaga su. Kai za ka je ka samu makeri ka ce kai min da ƙarfe mai nauyin gaske, ni kuma zan zo in ta yi, ya ɗaga ya ɗaga har sai hannunsa ya saba da ɗagawa, ya ta tirenin ya ta tirenin, sai ga shi ya iya ɗaga ta ya ɗora a nan. Amma yin ce ka riƙe min sai ku haɗu ku biyar tukun za ku ɗaga ta, amma shi saboda sabo yana ta yi yana ta yi yana ta yi har ya saba ɗaga ta, hannun ya yi ƙarfin da zai ɗaga ta. To kun ji mutum na uku. Wa Sahal bin Hunayf, shi ma wannan babban sahabi ne. Wa Malik bin Sinan walid Abi Sa'id al-Khudri, shi ma yana ciki. Wa Ummu Umara, hadda mace Nusaiba bintu Ka'ab al-Maziniya, ta mana an ji mata raunuka sun kai 7 a wannan gurin. Ita shiga take irin ta maza, ta sa kwalkwali, ta sa sulke, ta ɗau mashi, ta ɗau garkuwa, kuma ta fita filin daga. Sahabiya ce Nusaiba bintu Ka'ab Almaziniya, ana kiranta Abu Umara, Ummu Umara kai, Ummu Umara. Wa Qadaratu bin Nu'man wa Umar bin Khattab wa Hatib bin Abi Balta'ata wa Abu Talha. Kun ji waɗannan sahabbai su ne suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙawanya ta biyu bayan wacce ƙawanya ta ƙare. Waɗancan sun riga mun ce duk sun riga sun yi shahada. To wannan su ne ƙawanya da ta zo ta wa Annabi, ƙawanya ta biyu, wanda a nan ne Allah ya bada nasara, su ba iya kashe su ba har aka ƙare yaƙin. To sai mu tsaya a nan. Allah ya ba mu ikon kwatanta abinda sahabbai suka yi wajen taimakon addini. Mutum ba zai iya yin abin da suka yi ba gaskiya, amma dai fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Wa ya ce ku kwaikwaye su in ba za ku iya zama kaman su ba. Kama da mutanen kirki ma abin kirki ne. To Allah ya sa mu dace. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, menene hukuncin irin wannan rantsuwar? Ina cikin hira ne sai zan faɗi wata magana, na fara faɗar maganar sai na tsaya na yi tunanin abin da magana za ta haifar, sai na katse maganar na yi rantsuwa na ce na manta abin da zan faɗa, alhalin na san abin da zan faɗa. Shin wannan rantsuwar akwai kafara a cikinta? Sannan don Allah a faɗa mana ire-iren rantsuwar da ake musu kafara. Rantsuwa iri huɗu ce. In an yi bayanin hudun sai ka ji taka a cikin wanne ta faɗo. Mai risala ya ce yamina ni tukaffarani wa yaminani la tukaffarani. Rantsuwa iri huɗu ce, guda biyu ana yi mata kafara, guda biyu kuma ba a yi mata kafara. Sai ce guda biyun da ake yi mata kafara, ka ce wallahi zan yi kaza sai kuma ba kai ba, ko wallahi ba zan yi kaza ba sai kuma kai.
Waɗannan rantsuwa guda biyu sai ka yi kafara. Misali, ka ce wallahi yau ba inda zani, ina gida. Kaga kayi rantsuwa, ka ɗaure kanka a cikin gida. Sai kuma kaga kai, ya kamata in fita fa. To in ka fita sai ka yi kafara. Ko kuma ka ce wallahi yau zan fita, sai kuma kaga ba maslaha fitar. To rashin fitar da baka yi ba, ka ɗaura kanka da cewa za ka fita, kuma gashi ka ga maslahar rashin fita, to sai kai kafara in har buƙatar fitan ta taso. In kai niyyar fitan, in kana son ka kiyaye rantsuwarka, sai ka ci gaba da zamanka a gida har lokacin da kai na rantsuwar ya wuce, kaga ba kafara. To waɗannan rantsuwar da kace zan yi kaza kuma sai ka ƙi, ko ba zan yi kaza ba sai ka yi, to irin wannan rantsuwar guda biyu ita ake wa kafara. An gane su ko? Zan yi, ba zan ba, zan yi, wallahi sai na yi, sai kuma ka ga kakka yi ɗin yafi, ko wallahi ba zan ba sai ka ga yin yafi. To in ka karya ka yin bayan gashi ka rantse, to sai ka yi kafara. Waɗannan su ne rantsuwa guda biyu da ake yi musu kafara. Rantsuwa guda biyu kuma ba a musu kafara. La yu'akhizukum Allahu bil laghwi fi aymanikum. Akwai yashashshiyar rantsuwa. Ita yashashshiyar rantsuwa iri biyu ce ita ma. Irin farko shine mutum ya ce ko ya saba, bakinsa ya saba, komai sai ya ce wallahi. Kun sa akwai wanda wallahi take zame masa al'ada. Wallahi na fito, wallahi na shiga, wallahi zan yi, wallahi ba zan ba, wallahi haka ne, wallahi haka ne, haka ne wallahi. Shi wallahi nan ta zame masa kamar ba ma rantsuwa bace a gurinsa, ya zama kamar lafazi ne da ya mai da shi na zance kawai. To irin wannan rantsuwa dama ba rantsuwa yake ba shi. Ita wallahi nan komai sai ya fasa ta a ciki. Wallahi kuwa, wallahi haka ne, wallahi sosai, wallahi, wallahi na shiga, wallahi na fito, wallahi zan shiga, wallahi zan yi, wallahi komai sai ya sa wallahi, wallahi tallahi, ai abin wallahi tallahi, ai wallahi tallahi, ka wallahi tallahi. Shi wallahi tallahi nan ta zama kamar zikiri, faɗarta kawai yake ta yi, baya ƙulla rantsuwa a kanta. Wannan ta zama yashashiya, bala wallahi, bala wallahi, kalla wallahi, duk ba rantsuwa bace. Saboda lokacin da yake faɗar kalmar baya halarto da rantsuwa a kai. Ba wani abu ya ce zai yi ba ya rantse, ba wani abu ya ce ba zai ba ya rantse, kawai shigar da ita ya cikin maganganunsa kawai. To wannan ba rantsuwa ba ce. Sannan na biyu kuma, mutumin da ya rantsuwa akan yaƙini kaza haka yake, sai ta bayyana ba haka ba ne. Misali, sai ka hango akuya daga nesa, ga ta can ta taho tana gudu. To idanka yana da ɗan gara-gara, sai ka ce la, ga kare can, wallahi kare ne. Tana isuwa sai ka ga akuya ce. To a nan ba za ka yi kafara ba, saboda me? Ka yi rantsuwa ne akan yaƙini, ba ƙarya kai niyya yi ba. Idanka ne ya yi zagi ya nuna maka akuya a siffar kare, kuma daga ba ta bayyana ba karen ba ne. Wannan shi ake kira ka rantse akan yaƙini sai ta bayyana ba haka ba ne. To wannan ba za ka yi kafara ba. To sai kuma al-yaminul gamus. Al-yamin al-gamus shine rantsuwa akan ƙarya. Ka tabbatar abin nan kayi, kace wallahi ban ba, ko ka tabbatar ba kai ba, kace wallahi kayi, ko an yi ka kore kace wallahi ba a yi ba, ko ba a yi ba kace wallahi an yi. To shi ma iri biyu ne ita gamus ɗin. Akwai gamus wacce ake kiranta zur, ƙaulu zur ko shahadatu zur. Mutum ya zo ya ce kai, muna rigima da abokina, alkali ya ce in kawo shaida a kotu, ni ko ba ni da shaida, ina son mu je da Allah kai mun shaida zur. Ka ce a gabanka akai, ko ka ce kana da masaniya. Ka je kotu a baka ƙur'ani ka ɗora hannunka a kai, na rantse da Allah ko na rantse da ƙur'anin nan zan faɗi gaskiya. Me ka sani game da wannan abin? Gonan nan ta waye? Cewa tasa ce, kuma ƙarya kake. Wannan shaidar zur kenan, wanda ya yi ta to ya nemi masaukinsa a cikin wuta tun kafin ya mutu. Duk wata rantsuwa da za ta jawo a ci haƙƙin wani, to ita ta fita daga gamus ma ta shiga cikin zur. To kuma rantsuwa kai ne kawai irin abubuwanka na yau da gobe, A cikin kasuwanci, wannan waya ka siyo ta 5,000, ka siyo ta, sai wani zo zai siya, ya ce kaga kasuwanci bai kamata ka faɗi abin da ka siyo abu ba, tunda dama an siyo abu ne da a yi riba. Kawai ka ce masa in gwasi nawa, ka ce 10,000. Ha kai, to nawa ka siya? Ya ce huɗu. Ka ce a in ce ma 10, ka ce huɗu, to biyar, ka ce a shida. Ai ta yi dai ana a a a a kai inda aka ce to kawo kuɗin. Ya ce bakwai, ka ce ban kuɗin. To wannan ba matsala a musulunci, ko goman ya siya ba matsala. Nan kuma da ka zo sai ka ce wallahi 7,000 na siyo ta, kuma gaskiya a 5,000 ka siye ta, sai ka ce wallahi 7,000 na siyo ta. Yanzu ka yi ƙarya, rantsuwan nan ta ƙara nawa? Nawa ka ƙara da rantsuwa? Ka ƙara 2,000 da rantsuwar ƙarya. To wannan wallahin da ka ce akan 2,000n nan, shi kuma sai ya ji nauyi kamar ka ce wallahi, ya san ba za ka ce wallahi akan ƙarya ba. Sai ya ce to na yadda 7,000 ka siyo, to nawa zan baka? Sai ka ce to ban 1,000, sai baka 1,000. Yanzu kaga ta zama 8,000, amma kai biyar ka siyo ta, kai ƙaryar 2,000 kuma ka ci ribar 1,000. To yanzu Allah ba zai kama ka da laifi akan 5,000 ɗinka da ka siyo ba, ba zai kama ka da laifi akan 1,000nka da ka ɗora riba ba. Biyun nan da ka yi rantsuwa a nan ka shiga musifa. Wallahi 7,000 na siyo, kuma wallahi biyar ka siyo. To wannan ita ce musifar da ka jefa kanka a ciki. Kada ka kuskura wani ya saka kai rantsuwa. In zai siya ya siya, ba zai siya bai ban ma abinka. Dan me zaka rantsa? Nawa ka siyo? Na kin gaya maka yadda na siyo. Yau kasuwa ce kawai ka siya. Ko kuma in za ka yi rantse, to rantse akan abin da ka san haka ka siyo din. Wallahi 5,000 na siyo, to ko biyar din ka siyo, to ka fita a wajen Allah. Amma annabi ya ce abin da ke kai yan kasuwa cikin wuta, rantsuwa akan ƙarya. Mutum ya ce maka wallahi tallahi an taya shi 10,000 ban siyar ba, kuma ƙarya yake, wallahi ba wanda ya zo ya taya 10,000. Kai kuma sai ka ji daɗin ko ka ji nauyi ko ka gamsu da cewa an taya 10 nan ba a siyar ba, sai ka ƙara wani abu. Shi ko ba wanda ya taya masa 10. Ko wallahi 10 na siyo, alhalin ba 10 ya siyo ba. Ko wallahi an taya 10 ba a taya 10 ba. Ita riba a karama kalla ko za ta ninka sau 1000 ba ta da laifi inda an yi gaskiya. Kai ka zo ka ce kana son wayan nan, ni kuma 5,000 na siya ta, yance maka 50, wai na gwada ka ne irin maka gatse ɗin nan, sai kuma ka kankace ka bani 50 din. Shikenan yin saka 50 ɗina a cikin baka wayarka, in ce tsaya ma ɗauko ma cajar, kwalin ma yana nan, bari haɗo ma da kai rasit ɗin ma, bari ɗan yanke wani gudun baka rasit ɗin. Duk babu matsala a nan saboda ban yi ƙarya ba, kai kuma ka siya. Amma a nan malamai suka ce in ya sa sharaɗi, ya ce na siya 50 amma zan je in shawara, to ya zamo khiyar kenan, ya zamo albai'u bil khiyar. Ko in na je na ce an daki hanci na zan dawo maka da ita, in ba wanda ya ce an daki hanci na ba zan dawo ba. Kaga a nan an yi ciniki na gaskiya. To in ya tafi a 50,000 din, kai ka siyo biyar, shi ya siya 50, ribar nawa ka samu kenan? Ka samu ninki ninki tara ka samu. To wannan ninki taran a wajen Allah ba wani laifi, don shi ya siya a haka. Kuma ai akwai abin da zaka siyo a kasuwa ka siyar da shi, ribar da ka samu ninkin ba ninkin. Akwai wanda ya ce mu ya taɓa siyan fili, abin da ya sai filin miliyan 10 a Abuja, amma da aka shekara shekara da shekaru gurin ya dawo cikin gari, ya dawo birni, filinsa kaɗai ya rage a gurin. Wani ya saya masa miliyan 200 ya ƙi siyawa. Yanzu abin miliyan 10 an sayar da shi miliyan 200, nawa aka samu? Miliyan 190, kuma ya ce bai siyar ba. To kasuwanci, don wasu na cewa idan riba ta ninka wai ta zama riba, ba wanda ya faɗi wannan akara makalla. Ƙarya ne, ba a so ka yi kawai ka ce an taya kaza ba a taya ba, ko ka siyo kaza ba ka siyo ba, ko kuma kai zire. Duk kowane yanzu nau'in kasuwanci akwai 'yan zire. 'Yan kasuwa ne za su haɗu su sayo mutum babban riga da babban mota, duk rigar ta fi tasu kyau, amma ma'aikacinsu ne.
Sai ka zo kana son fili, sai ya zo gurin. Wannan filin fa, sai a ce maka Alhaji miliyan 10 aka taya ban siyan ba. Shi kuma yana tsaya gurin. Sai ce ni na siya 20. Ba fa shi ba siya zai ba, kai yake so ka biyo bayansa. Sai a ce a Alhaji ba za mu siya 20 bai ce to ni in ku siya 20 mazan tafiya ta, sai buga mota sai ya tafi. Yanzu kai an baka a tsaye, yanzu an taya 20 ba siyar. Sai kai ka ce to ni an sai mun 20 din, a ce a ba a gaban ka fa ya taya 20 ba siyan masa ba. Sai ka zuru. Wannan shi ake kira najishu, shine naha anin najish. Najish yanzu da yake ƙwararrun 'yan kasuwa sun iya najishi iri-iri. Za ka ce an taya kaza, dillalai sun yi wannan tsiya, ba wanda ya taya. Sai ka zuwa ba ce maka miliyan 10 aka taya ba siyar ba. In ka ce to a nemo mai goman ya biya kuɗin, babu shi fa. Kai ake so ka ɗora a goman ka tafi. Sai kai ka ce to ni 12, a ce a'a, 13 a'a, 15 a'a. Sai zai ce wani kuma an taya 20 ba a siyar ba. Suna ta jin farashi har sai sun je ƙarshe. To wannan ƙarya Allah ya hana. Kai man fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kazaba muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi sai ya ce duk ɗan kasuwan da yake bayani yake gaskiya, Allah zai sa albarka, kaga ana ci gaba a kasuwancin, an mallaki gidaje, an mallaki filaye, an mallaki motoci. In kuma yana ƙarya yana ɓoye aibi, sai kaga shekararsa 30 yana kasuwanci, amma rigar jikinsa aka ciro ba za ka iya goge takalminka da ita ba. Takalminka kaɗai ya ce in rigata da Allah goge takalminka, sai ka ga ƙurar da ke jikin rigar da daudar, in ka goge takalminka ƙara maka datti za ta yi. Kuma shekararsa 30 yana wannan harkar, amma bai da gida, bai da mota, ba albarka. Kullum ana samun kuɗin na cuta, sai kaga wani musifa ya zo ya tafi da su, ko a jarabce shi da caca, ko a jarabce shi da bin mata, ko shan kayan maye, ko kuma alfaharin maroƙa su zo su zuga shi ya falle, ya barbaɗa musu kuɗin, ya tashi a iska. Kullum ana samun kuɗin amma suna tafiya. Dama an ce menene farau-farau, menene tsakin garin banza, a farau-faran banza yake tafiya. Kaga Bahaushe yayi hikima nan, in dai kai faro-faran banza to garin banza ne. Ma'ana kuɗin da aka same su a banza sai kaga ana kashe su a banza. To da haka kaji yadda rantsuwa take kashi huɗu. To taka yanzu ta shigo cikin rantsuwa akan ƙarya, amma ka yi rantsuwan ne saboda wata maslaha. Abinda za ka yi sai ka yi istighfari kawai, babu kafara akan rantsuwarka. Wannan ya ce ya Allah ƙara malam lafiya amin. Tambaya ta ce malam ina kiwon kaji, sai wasu kajin suka shigo cikin nawa suke kiwo tare da tsawon wata, tare da nawa tsawon wata 2 kenan, ba a samu masu su ba. Malam don Allah ina so a faɗa min ya zan yi da su. Ina ciyar da su kuma na ba su makwanci tsawon lokacin. Ciyar da su da ba su masauki bai mai da su naka ba, har yanzu dai ba naka ba ne. Har yanzu muna jimlarka ta farko, kajin wasu sun shigo cikin kajinka, kaga har yanzu na wasu ne. Abin da za ka yi idan ka samu masu su sai ka ba su kajinsu. Idan baka samu masu kajinsu ba sai ka kirawo wani ba kai ba, kamar irin masu yan kajin nan, sai ka zo ka ce kajin nan za su yi nawa don Allah. Bai san me za a yi ba, sai maka farashi, wannan za ta yi 1,000, wannan za ta yi 1,500, wannan za ta yi 2,000, duk sai ka rubuta. Sai ka ce to yanzu inda ta ɗan rame fa za ta yi nawa, don ka fitar da naka haƙƙin a ciki. Misali kaga misali sai zama ramammiyarta za ta yi 800, ƙosasshiyarta za ta yi 1,000. Kaga nawa ne naka a ciki kenan? 200. Shi ko mai kaza yana da 800. Sai aka ce wannan kuma ita kuma ramammiyarta za ta yi 1,500, ƙosasshiyarta kuma za ta yi 2,000. Kaga 500 ne naka a ciki. To sai ka tattara iya naka wannan kuɗin sai kai sadaka da su, da niyyar mai wannan kajin Allah ya kai masa wannan ladar.
In kuma ya bayyana daga baya bayyana, sai ka ji kawai ana hira yana cewa wallahi rannan kajina suka ɓata, rasa inda suke, ce ai suna cikin kajina, ai ban san naka ba ne, zo ka gansu. Bayan ya yi sadaka yanzu sai a juya ladan ya koma gare ka, shi ka bashi kajinsa. Amma yau sai ka ce to ka san kajinka lokacin da suka ɓata ba haka suke ba, sai ce gaskiya haka ne. To ya za ka iya musu kuɗi lokacin da suka ɓata? Za su yi kaza. To yanzu ni da na ciyar da su kuma, to wani zai iya taran ma da cikon da zai yi ɗin ƙara mai haƙura da kajin. Misali kazarsa lokacin da ta ɓata 'yan mutsila ce, 'yar ɗan tsako ne, ba zai wuce 500 ba misali. Yanzu kuma an kiwata ta ta kai 1,500. To shi zai bayar da 1,500 ya karɓi kazarsa, ko shi za a ba 500 ya tafi? Kaga abin da zai bayar ya fi yawa. To so ake a raba haƙƙinka daban, nasa daban. Shi haƙƙinsa shine mai asalin kaza, kai kuma ka ciyar da kaza ta yi ƙiba. To kaga wani in ba dan shari'a ta ce ai wannan abu biyun ba, wani da gangan zai turo kajinsa cikin naka, ya ja bakin su ya shiru, sai ka gama kiwo sai zo ya sallama ya ce baka ga kajina ba, sai kawai zo ya kwashe su da kiwon su. To saboda a toshe wannan kafar, ‘ya'ya na mai kaza ne ai, ‘ya'yan kaza, ‘ya'yan akuya duk na mai akuya ne. In ta haifi ‘ya'ya, da yake ma kaza gona ba ta haihuwa ‘ya'ya, ko tana yin kwai? In mai yin kwai ce ko? Eh, kamar tantabaru suna yi su da ma tantabaru kana kiwon su sai dai kawai wasu su gudu ka kama wasu kawai. Duk mai kiwon wannan tantabaru ya san dama cewa tantabarun da ya kama ya kai kasuwa ba su ya kiwata ba. Idan 20 suka gudu, kai ma ka ga 20 sai kawai ka danke. Haka ake yi kawai, tunda da wuya su ɗabi'a su haka suke, ba sa musamman inda na makota da na makota da na makota da na makota, sai ga sun haɗe, sun shiga can, shiga can. To shi yasa ranar da zaka kai kasuwa kawai tunkari inda suke kawai ka cafki abin da ka cafka. In kana da 20 ka cafki 20, sai ka bar ragowar su tashi. Shi ma mai su can ya je ya cafki nasa, shikenan, haka ake yi su. To wannan tambayar kun ji yadda take. To sai na uku ko? Malam, menene hukuncin cin bashin banki domin fara kasuwanci in ba ruwa a ci? Da zuma wani ya kira ni ya mun test, ban masa reply ba, ya sake kira na haso biyu cewa ana bin sa bashin haya kuma an takura shi sai ya tashi, shi ko ba shi da hali. Sannan kuma wani ma yana bin sa bashi, shi ma ya sa shi a gaba. Shin zai iya zuwa ya ciyo bashin banki mai ruwa domin ya warware matsalar haya da matsalar bashi? To sai na ƙi bashi amsa, sai sake yo test, na ƙi bashi amsa. Sai a na uku sai na ce, sai na tura masa test, na ce masa in mutum yana cikin matsala baya shiga wata matsala da tafi ta girma. Yanzu rigima tsakaninku ne da mai bin ka bashi da mai bin ka haya. Idan ka ɗauko ruwa kuma yanzu kuma ka buɗe rigima tsakaninka da Allah. To lokacin da ka buɗe rigima tsakaninka da Allah fa ba za ka fita daga waccan ba, shi ma kuma mai ruwan yana bin ka ruwa, sannan kuma gashi ka saba Allah. Zaka ni bana baka shawara akan ka je ka ciyo kuɗin ruwa don ka ware waccan matsala, don matsalar ruwan ta fi matsalar wancan. Ka dai wani tunanin, ka wani lissafin, ka sake aunawa. Na tura masa addu'an Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace ka je kai ta wannan wurin, in kai isha kai shafi'i da wutiri, duka rufe wani zauren hira da waso Facebook duk rufe su, labaran duka kowane labari rufe shi. Yanzu kai ba labarai jin labarai ne a gaban kawa. Ka je ka tunkari wannan addu'a. Ina tabbatar maka in dai da gaske ka tunkari wannan addu'a, wallahi ba za ka yi sati ba sai Allah ya kawo maka mafita. Ban taɓa gaya wa wani addu'an nan ya je ya ta bil haƙƙi bai fita daga matsalar ba. Akwai wanda ya kira ran daga Abuja ce ai malam na addu'a da ka faɗa, ya ce wallahi da na fara ta, ya ce a cikin kunci nake sosai, ba su suka da damuwa iri-iri. Ce amma wallahi da na zo in ce ƙarfe 10 na kwanta bacci, wajen ƙarfe 3 sai in tashi in shafi'i da wutiri, in zauna in kalli gabas in ta karanto ta, Allahu makfini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Yace nai ta yi.
Ya ce yanzu dai abin da nake gaya malam, duk mai bi na bashi na biya shi, duk mai bi na bashi na biya shi, sannan kuma harkokina sun dawo sun ci gaba. In ce to kaga Allah kenan. Shi Allah in ka fuskance shi da gaskiya zaka ga abin mamaki. Akwai wanda muka je airport, sai ba a bashi, an ce ya fito amma ba a bashi wannan abu mai sunansa na hawa jirgi, ticket, ba bashi ticket ba. Kawai sai ya zo gurin ya tsaya, kawai ya ta la ilaha illallah al-azim halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yana nan zaune kawai sai ya gama mun taho mu kuma, sai jama'a suka biyo wani agaggaisa, shi ba sai ya shigo gayyan mu har bakin jirgi, kawai sai ya shiga shi ma ya zauna. Shikenan kawai sai aka daga aka tafi. Sai da muka sauka a ce oh malam kaga an mamaki, ce wala ban da ticket. Sai da na zo aka ce ticket ya kare. To iko Allah kenan. Yace ni ne na ga mu'ujizar wannan addu'a, ni kam na ga mu'ujizar wannan addu'a. Akwai waɗanda kuma wani ya buga musu biza bogi ya tura su Saudiya. Masu wannan abu mai ake kiransu agency nan, agent, ya buga musu biza duk ta boge suka hau jirgi. Malam, a Saudiya a kama ka da biza boge. Suka sauka a Madina, duk aka duba system aka ga cewa ba su da biza, duk ta boge ce. Kaga mafi saukin abin da za a musu a da su Najeriya, mafi munin abin da za a yi musu a kulle su kuma a hana su aikin haji. Malaye suka yi ta wannan addu'a, la ilaha illallah al-azim. Kowa dama aka duba su sa gaba babu sai ya ce ku koma can, da aka ware su aka kai su wani daki aka tara su, suna jira su ji ina Najeriya za a da su ko su jinu. Suna ta addu'a, suna ta addu'a. Sai kawai su ƙasar Saudiya suka ce, a to wai waɗannan ma me yasa, ina ma suka samu bizar bogen nan? Ya nuna ba laifinsu ba ne, don ga sunan kamfani, mai kamfanin nan ne ya turo su. Shi ko mai kamfani yana Najeriya, ba kamo shi za a yi ba. Sai suka ce to abin da za a yi musu shine sai an buga musu biza yanzu. Suka turo cikin bizozin da suka turo Najeriya, dole a turo biza 20 da wannan adadin nasu. Aka tura, aka turo bizar, aka yi musu biza nan take suna cikin Saudiya, aka ba su suka tafi. A guri ɗaya muka zauna da su a cikin hema suke mana wannan bayani, suka ce sun ga tasirin addu'a, da nu suna su jinu, amma ga su ana aikin haji da su. Kaga da yake ba alhakinsu. Na ce to ku ku sani ba? Ba su sani ba, amma ɗaya daga ciki ya ce shi ya sani, domin agent ɗin ya gaya masa, ya ce ka tsaya daga baya baya, idan ka ga na gabanka ya wuce to shikenan za ka wuce kai ma, in ka ga na gabanka ya samu matsala to kawai sai kai ta hamzu da Allah wal wakili da la hawla wala quwwata illa billah. To shi yasa addu'a idan mutum yana yin ta zaka shiga wani irin yanayi, musamman inda haƙƙinka. Wallahi in ka tsaya ka tsarkake zuciyarka ga Allah, ka tinkare shi da addu'a, wallahi zai maka abin da zaka yi mamaki, zai maka abin da zaka yi mamaki. Na a lokacin ƙarfinka ya ƙare, dabaraka ta ƙare, ka zubar da makamanka kaf, kayi saranda, Allah kawai ka sa a gaba. Da'awullaha mukhlisina lahuddin. To a lokacin zaka ga abin mamaki.
Dangane da iƙama
Iqama, eh.
shari'a, idan mutum ya yi kiran sallah, idan aka zo za a tada sallah, shi wannan mai kiran sallah akwai wata sallah da take shi zai iƙama ko dai yi ake kawai?
Eh, kawai yi ake gaskiya. Eh, ana ga kamar tada iqama, wasu na gama haƙƙin liman ne, liman ne zai ce ga wanda zai tada iqama, wasu kuma suna ga wanda ya kiran sallah shi da iqama, wasu kuma suna ga a'a, babu talazum tsakanin kiran sallah tada iqama, kowa zai iya yi. Almuhim dai a tada iqama, iqama ake so a samu, ba wa zai ba. Kiran sallah ake so a samu, ba wa zai ba, duk wanda ya shi kenan. To Allah ya samu dace. To da haka kenan shawara ta, ka tinkari addu'a, kaka ciwo bashin banki mai ruwa, ka zo ka kuma shiga matsalar da tafi wacce kake ciki. Allah kuma ya kawo maka mafita, ya yi maka wannan damuwa da ta sa za ka je ka ciwo bashin banki mai ruwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.